Mu baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare maka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya Rashida Hassan tare da taimakon Zaku Dagara, ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin littafin nan idan fa Allah ya yi. Masu mu, Hassan Mai Shayi ya zo ya kawo Lipton tare da taimakon mai suna a Haruna Ballaizo. Bar mu ji ci gaban shirin na Kafarka Mai Gida. Masu mu, bar mu shiga a cikin littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, ci gaban Manu Bubakar daga Libya. Bismillah. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, masu mu, a lokacin da yanzu ta zama da shi, amma idanunsa sun yi jajajir, wane ne? Shi ne wannan mai suna David. A zamanin yarinyar ta yi kuka, idanunta ya yi ja. A lokacin nan take ƙoƙarin son ya yi magana amma ya ƙi. Take tambayarsa, shin mahaifinta ya san shi ne, shi ma ya san mahaifinta? A lokacin nan ta ci gaba ɗaura tambaya, shin me yasa mahaifina ya ce baya son ganin ka cikin gidansa? Amma a cikin shashsheka ta kuka. Duk wannan David bai yi magana ba, wai ta ciki na ciki, in ji in iya magana. A lokacin da abin ya kai masa karo, ya yi ƙara-ƙara mai ƙarfi, har da sauran ma'aikatan cikin gidan nasa suka firgita. Duk da son da yake mata, amma da ya wurgar da ita sai da ta faɗo. A lokacin nan shi kenan ya zo ya tsaye riƙe ƙugu, ya ce, yanzu ni Alhaji na mu duka zai yi ma haka? Tana jin wannan kalma sai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ma'ana dai shi David ya san mahaifinta kenan. A lokacin nan sai take cewa, menene tsakaninka da abbana? Sannan kuma tun yaushe kuka san juna? Sai ya ce mata, tsayyaba ta ce na'am. Ki fita cikin wannan magana. Magana ce ta masu haƙuri. Shi mai galabtu bai kamata ya ratsa a ciki ba. A lokacin nan ya zaka ya yi zamme, jikinsa yana zanzana yana makarkata. Ya ce, amma na ga shigantaka a yau. Ashe ko shi abokin cin motsai ya kamata a ɓoye masa yuƙa? Faɗar wannan magana sai yarsa ta firgita. Sai take cewa, don Allah masoyina, ka bi maganar ga a hankali. Sai ke cewa, na ce ki fita cikin maganar. Ki sani ni mijinki ne, ko mahaifinki yana so ko baya so. A lokacin nan sai ta ƙara rungume sa ta ji daɗi. Sai ta ce, amma ka nemi yardar babana. Sai ce, babanki ba zai taɓa amincewa da ni ba matsayin mijinki. Sai ya kame ta rungume, shauƙin sosai ya kama shi. Ya ce, mahaifinki ba zai yarda ba, da haka ni ma ba zan yarda ba. Lalle ku in dai ƙashi da tauri to kare aikin me yake yi. Faɗar wannan magana take cewa, wani irin rikici ne tsakaninka da mahaifina? Ya ce mata, tsaye ba ta ce na'am. Ke ƙaramar yarinya ce, baki san komi ba. Mahaifinki mai kuɗi ne, ni ma ina da kuɗi. Kin san an ce mai kodo baya son ya ga mai kodo ko da gege. Sai take cewa, haba dai mai gidana, ya kake sauya min magana kai tsaye? Duk da ni yarinya ce, ai ina da ilimi. Wannan abin da ka faɗi bai da alaƙa da maganar raba ni da kai. Mai kuɗi ai yake so ɗansa ya auri 'yar mai kuɗi, ko mai kuɗi yake so ɗan shi ya auri 'yar mai kuɗi, ko kuma a'a, ba haka ake yi ba a yanzu? Mafi yawan aure daki ba haka ake yin su ba a yanzu? Kenan dai abin namu da sai namu. Kai talaka kam, ka nemi irin naka. Ko da ka ga 'yar masu shi, In dai ba ka yi daidai da mutumin da ya san Allah da manzansa ba, ya san Allah ne mai arziki mai wadatarwa, shine zai yi tawakkali ya baka yarsa. Amma da wahala, tabbas akwai masu yadda, akwai masu yadda. Amma ai an ce ƙwarya ta bi ƙwarya, da in ta bi akushi wahala ta kai. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Yanzu yarinya ta ruɗe, sai take cewa, shin kana nan bisa so da ƙaunata? Sai ce, mene faɗa miki ɗazu? Ni ce ke matata ce, kuma zan aure ki, ko babanki ya yarda ko bai yarda ba. Sai take cewa, ni dai David, ka lallaba mahaifina. Sai ke cewa ba zai ji lallaɓe ba, ba zai kuma yarda ba. Amma kin san abin da zai faruwa? Take cewa mm. Sai shiru, bai ce komai ba. Ta ce, me kake so ka ce ne? Sai yake cewa, ni iya, ko da na so in yi wasu kalami bisa gare sa, idan ni kalle ki sai in tausaya. Don Allah, tashi ki koma gida. Ta ce, in tashi kan koma gida, kana cikin fushi? Sai ce, komai ya wuce, amma ki sani aurenmu yana nan. Ta ce, a yaushe? Ya ce, ni ban san ranar ba, amma don Allah ki jira ni, zan dawo a gidanku. A lokacin nan shikenan ta tashi yanzu kai tana son tafiya, ya raka ta, ya zo ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga. Ya ce mata, masoyiya, ta ce na'am, kwantar da hankalinki, na samu ƙarfin gwiwa. Ta ce, don Allah ka daina shan giyan nan. Ya ce, na bari. Yanzu daga bisani a wannan yarinya mai suna Salma, yanzu kwanakinta 3 sun cika tis a ranar da za ta komawa a birni. Sai take cewa, mama, kin san da ba zan bar ki a nan ba? Ta ce, to, yanzu daga zakkuwa gani na sai ki ce ki tunguma ni kamar kaya ki tai da ni? Ta ce, mama, ta ce na'am. Shin ni yarki ce? Ta ce, ƙwarai kuwa. Shin kin san da ni na san ke mata ce? Ta ce, na sani, kwana na 3 tare da ni da ke. Jin nake kamar kina shan nono. A lokacin nan sai take cewa, mama, duk tarifin da kika bani naki da labarin da kika bani ya sa yau zan tafiya da ki. A lokacin nan sai ta zo ta ce, mai gari, na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Ya ce, babu godiya, amma mai gari, ina so in tafi da mamata, a bani wannan dama. Sai ya ce, kayan mamanki ɗaure suke tuntuni, wannan shawara na yanke ta. A lokacin nan ta ji wani irin daɗi, ta ce, na gode mai gari, na gode sosai. Ya ce, babu komi, ai muna son mu ga mutanen da suke son junansu saboda Allah. Wannan soyayya taku ta tsakanin ɗa, ɗiya da uwa ba ƙaramin tasiri ba ne a wurin ɗiya a wurin uwa. Kun samu kuka da hawaye a ganin ku kwana 3 a yadda kuka shaƙu. Ita kanta idan ta kusa kusa gare ki, idan muna fira da ita, tana gaya mini wasu maganganu. Ni da kaina sai in tausaya miki, Salma. A lokacin nan ta ce, yanzu tausayi ya ƙare tunda ni ma na samu uwata. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, yanzu ko muka ƙare waya da mahaifinki, na ce masa yana da baƙi. Sai ya ce, baƙi kuma? Ni ce i, dan Salma tana nan tafi tare da mahaifiyanta. A lokacin nan sai yake cewa, Salma, ta ce na'am, mahaifiyanki a yau shekarunta 5 ba ta da aure, tana zamne a gida. Dalilin haka saboda rasuwar mijinta. Abin da yake faruwa kuma nan shine, mijinta ya rasu ne tare da shi da 'ya'yansa guda uku a cikin mota a lokacin da suka je gona irin wagga ta zamani da aka ce mata jardin. Wannan bincike da jami'ai suka yi, sun binciki cewa akwai wani abu da ya faru wanda haka ta kasance. Yanzu haka waɗanda suka yi masa wannan illa suna damfare a gidan yari. Salma, ki ci gaba da addu'a. Kin san an ce rabo ya koka sai mai shi. Shi kuma rabon kwaɗo baya hawa sama, ko da ya hau faɗowa ya kai. A lokacin nan shikenan Salma ta yi murmushi, amma duk da haka idanunta na kuka. Ya ce, ina miki maganar da kike ganewa ne. Sai take cewa, insha Allahu baba, na gode sosai mai gari. Yanzu sun zo inda suka shiga mota da ita da mahaifiyanta, an yi musu rakiya, jama'ar da suke tsaitsaye suna kallon su. Allah sarki, suna riƙe da juna. Mutanen da suke cikin mota suna mamaki.
Tana mama, tana in ‘yata, me aka yi ne? Me aka yi, Salma? Ta ce, mama, ina ƙaunar ki. Jin wannan magana, duk wanda annan sai kallon su yake yi, wani abu tamkar sabo. Ashe ɗiya ta ce ma uwarta tana ƙaunarta, ashe tsohon abu ne? A yanzu kenan babu shi? A in dai ko akwai shi, walakila 'yan kaɗan suke faɗin haka. Yalla uwa ta ce ma ɗanta ko ‘yarta ina ƙaunarki, ashe tsohon abu ne? In ko akwai masu faɗarsa a yanzu, 'yan kaɗan ne. Wai ina muka yi da wannan al'amarin na soyayya na tsakanin uwa da ɗa ko uwa da ‘ya'ya ko ‘ya'ya da uwayensu? Wai faɗar wannan kalma ba tana ƙara wani irin danƙo ne tsakanin soyayyar uwa da ‘ya'yanta ba ko ɗiya da su uwayensu? Me yasa muka yadda kalmar da take da mahimmanci a tsakaninmu? Sai dai ka zo. In ka samu yarinya ka fara faɗa mata I love you, je ta ina son ki, ina ƙaunar ki. Amma duk waɗanga kalaman da kake faɗi, ina kan manta waɗanga da muke magana a kansu. Tabbas soyayyarsu ta daban ce. A cikin wannan magana ma mu na wannan littafi shine, ku yi haƙuri mu sha shayi. Yanzu shi mai suna Alhaji Rabi'u sai je wajen Adamu mai shayi. Bayan ya yi sallama suka gaisa, sai ce, oh, ashe Salma har yanzu bata zo ba? Sai ce, a'a, yau za su zo Adamu. Sai ce, za su zo kuma? Sai ce, i, da ita da ƙanwar mahaifiyanta. Allah sarki, Salma ta yi yaƙi da ta nemi ƙanwar mahaifiyanta. Haka ake son ‘ya'ya da suke neman iyayensu. Wane ne iyayensu? Ƙannan uwa, ƙannan uba, iyaye ne. Barin su gare ku ba daidai ba ne, musulunci san bai faɗa muku haka ba. Yanzu ya tafi a wurin mai nama. Shiwa, shi dai wannan da aka ce masa Alhaji Rabi'u, ya sayi kafan nama ta rago, sannan ya sayo kayayyaki ya zo a gida, sai ya zo ya tuɓe rigarsa, ya ɗauki riga ta aiki ya sa. A lokacin nan ya zo ya shirya komi, yanzu yake ƙoƙarin yin abinci don ‘yarsa da wadda za su zo tare da ita. Wannan dattijo ya fara wannan aiki a cikin gida, yana farin ciki, yana jin daɗi. Yau ga ‘yata za ta taho tare da mahaifiyanta, ta yi mana baƙunci kwana 2 kafin ta koma. Yanzu Hajiya Mudai ta tafi a wurin wani mutum wanda yake ƙwararre ne akan siddabaru. A lokacin da ta zo a gurinsa, sai ya ce mata, Hajiya, ta ce na'am, abin da kike da buƙata fa lalle zai yi wa, amma akwai haɗari a cikinsa. Sai take cewa, amma ina so in tambaye ka, shin ka ce abin zai yi wa kuma amma akwai haɗari a cikinsa, shin ana iya kauda haɗarin? I, haɗarin ba a iya kauda shi, amma abin zai iya yiwa. Sai take cewa, amma a sannu a sannu za a iya kauda haɗarin ko? Sai ce, ito, da yake kullum ana duba kuma ana yin aiki, za a iya samun mafita. Sai take cewa, ni dai abin da nake so, wannan abin in ya tabbata, duk abin da kake so ni zan baka. Sai ke cewa, bani buƙatar komai face hakkina, amma ki sani ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Sai take cewa, menene buƙatar dara? Sai ya ce, kasawa. Sai ta ce, to shi kenan ko baka ji shi abin da kuje ya ce ba? Wai biyan buƙata ya fi dogon guri. A lokacin nan sai ce, ikon gaskiya ne Hajiya Mudai. A lokacin nan sai ce, to ga wannan, ki dinga amfani da shi, turare ne, za ki jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, sai dai akwai abin da zai faru. Ta ce, ko me take zama sai dai ta zamo. Idan ni yi nasara a rayuwata kowa ya faɗo, in ji wa, in ji mai suna Hajiya Mudai. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulallah. Yanzu a lokacin nan shi na Hajiya Mudai sai ta tashi, bayan ta ƙare ya bata abubuwan da yake bata, ta tashi ga binta je inda za ta ɗauki mota ko kuma abin hawa. Hajiya Mudai sai ta yi tsugunne. A lokacin da ta yi tsugunne, zuciyanta yake rufewa, haujijiya take yi. A lokacin nan take ganin duhu a idanu. A Zamanin nan shikenan ta ɗauki wani lokaci har wasu mutane suke wucewa, "Malama, lafiya, lafiya?" Sai take cewa, "Haujijiya nake." Suka ce, "Asha, Allah ya baki lafiya. Ya kina iya tafiya yanzu?" Ito ta tashi a tsaye. Suka ce, "To, bari mu kira miki mai a daidaita, abin hawa ko mota ko a daidaita." Sai aka kirawo mata. A lokacin aka kawo, ta tashi ta kama ta hau ta zauna. A lokacin nan ta tafiyanta. Masu mu, yarinyar nan da aka ce mata Tsayyaba ta dawo a gida. A lokacin da ta zo a gida, ta samu abbanta yana zamne. A lokacin nan shikenan yana riƙe da wata 'yar tabzi ƙarama, irin 'yar gajeren nan wadda ake yin kamar ɗiya 33, yana ƙirga ta. Sai ta zo ta yi gurfana a gabansa, ta ce, "Baba, ka gafarce ni." Sai ce, "Ba komi." A lokacin nan sai ta zauna a wurinsa, sai take cewa, "Baba, shin dama kun san David ne? David kuma ya san ku?" Yana ci gaba da kirgon tabjinsa. "Baba, mene ya sa kuka ce ba kwa son shi bayan ina ganin kyakkyawa ne, kuma sannan shi ma baba ai mai kuɗi ne?" Sai ke cewa, "Kuɗin banza, ya kike mini zancen kuɗi? Akwai wanda ya fi ni kuɗi ne daga cikin nan?" Ta ce, "Allah ya huci zuciyan baba, ai komai yayi zafi baba, maganinsa Allah." Sai ke cewa, "Wannan magana ba ta Allah ba ce, ki batta yadda kika ganta." La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. Ashe abin ya kai haka inda za a iya cewa abin ba na Allah ba ne? Ikam wani wuri tamkar ya faɗi gaskiya. A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Baba, ya haƙuri, na san akwai so tsakanina da kai." Sai ce, "Ƙwarai kuwa, shi yasa ai nake sassauta lamarin, amma ba dan haka ba da zan ɗauko bindiga in ringiɗe shi." Ta ce, "Kai baba, abin ya kai haka? Ko kuma ni in suburbuɗe kaina kowa ya futa." Ta ce, "A'a baba, idan ni ne ba za a yi kisa ba. Don Allah baba, ka warware mini wannan zare in samu bakinsa. Ni ina son David, ina so in aure sa. Na yi masa alkawari baba, ba na so in saba alkawari. Koyin da muka yi gare ka da irin ɗabi'unka, kai mai gaskiya ne da alkawali da riƙon amana. Idan muka zama mu 'ya'yanka ba mu da alkawali da riƙon amana, baba, me za a ce muna?" In ji mahaifinta. A lokacin nan sai ke cewa, tsaye ba take cewa, "Na'am, labarin nan tsawo gare sa, amma sam David ba mijinki ba ne, sannan ba wanda ya cancanta ki aura ba ne. Ki auri wanda ban sani ba, ba wanda ni sani ba." Ta ce, "Baba, idan ka san mutum ke ne, idan na aure sa laifi ne?" Sai ke ce mata, tsaye ba ta ce, "Na'am, ki bi umarni na ba umarnin wani ba, idan ba haka ba ranki zai ɓaci." Nan da nan ta tashi tana kuka, ta faɗa a ɗakinta ta rufe, ta ce, "Na mutu, na lalace, na shiga uku, mamata ba ta da rai. Yau gani na shiga cikin ƙalubale wanda mahaifina ba zai iya taimake ni a kansa ba. Yanzu abba na yake sai ya sanya ni a cikin ciwon zuciya, sannan kuma yana so ya sa in rasa rayuwata bayan abin da nake ƙauna shine burina a rai. Wace irin matsala ce wadda ta faru? Shi wannan yaro ne, bale in ce sun yi samartaka uwata ne da babana, bale in ce walakila dalilin haka ne yake baya son sa. Da ni da shi shekarunmu kusan ɗaya ne, kaɗan ya tsere ni. Amma me yasa baba yake ƙinsa ne? Ko me yasa yake faɗin irin wannan maganganu masu ƙarfi? Ni dai gaskiya sai na ga inda mai ya ƙare," in ji mai suna Tsayyaba. Masu mu, ku yi haƙuri, a nan za mu dakata domin Allah. Idan dai muna da rayuwa ba mutu ba, muna nan lafiya, gobe insha Allah za ku ji ci gaban wannan littafi. Daga nan gidan rediyo da talabijin na duniya ne kuke sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida. A littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Masu mu, sai ku yi makan ku raskwana, ku yi ta tawili, ku yi ta ƙididdiga, sannan ku tsaya ku natsu. Lalle kwa matallar wannan labari, ni ma ban san iyakarta ba. Ni kai karantawa na nike yi, amma ni ma abin ya fi ƙarfi na.
Ku yi ƙoƙari ku je YouTube don Allah ku rubuta muna mi, ku rubuta Grambe TV ga waɗanda suke da buƙata. Ka san komai sai kana da buƙata. Ku rubuta mi Grambe TV a cikin YouTube channel kenan. Sai ku yi mana subscribe, sannan ku dangwala mana yatsa, sannan ku raba mana shi abin da aka ce masa partage. Lokacin da duk muka ɗora sabo za ku samu. Idan kana da abokai waɗanda suke a ƙasashen waje ko suna a ƙasashen Turai waɗanda suke saurare, yi ƙoƙari kai ma ka taimaka ka aika musu wannan labari. Wala Allah, ko ka gwada musu hanyoyin da za su shiga. Kai ma da kake nesa, wala Allah daga yanzu a ɗazu muna magana da wata mai suna Hajiya Kaltuma Lami daga Paris, da ita da 'ya'yanta, duk da can aka yi su sun zama Turawa, amma suna sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida saboda mahimmancinsa. Bar maganar ƙasashen da suke nesa, America, New York kenan ko, muna da mutane masu sauraron mu. Sannan bar maganar su Libya, Saudiya, a nan Madina, bar magana cikin Makka da kuma a ɓangaren Jidda, daga nan Riyadh, duk suna biye da mu sau da kafa. Masu sauraron mu a Ghana, a Togo, a nan Benin, a Burkina Faso, a Ivory Coast, masu sauraron mu a ƙasar Kamaru suna da yawa, ban san iyakarsu ba. Masu sauraron mu a Chadi, sannan masu sauraron a Murtani da masu sauraron mu a Algeria, waɗanda ban iya lissafa su ba. Yanzu haka masu sauraron mu a can su Baljik da sauransu suna da ɗimbin yawa. Channel ɗinmu mutane suna biye da shi ba don komai ba, saboda shirin yana da ƙayatarwa. Waɗanda suke a cikin ƙasar Nijar da waɗanda ba su iya samun mu suna amfani da wannan tasha ta channel Grambe TV. Masu mu, a nan za mu dakata. A madadin duka abokan aiki da suka dafa muna, da ni da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. A kasance tare da shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na duniya gaba-gaba, wanda ya fi a koma baya. Zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari, masalam.